Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Banu Khumasi da ke nan cikin garin Katsina, a wannan safiya ta Laraba, yau 8 ga watan Jumadal Ula, a Jumadal, na'am, ga watan Jumadal Ula shekara ta 1445, wanda kuma yake daidai da 22 ga watan 11 miladiya ta 2023. A wannan majalisi da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna At-Tawdih wal Bayan li Shajaratil Iman na Sheikh Al-Allama Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasi na 19 a wannan littafi, a inda malam yake mana magana akan abin da ya shafi imani, wato da bayanin ma'anarsa da tafsirinsa. Mun tsaya akan hadisin Abu Umama al-Bahili radiyallahu ta'ala anhu, inda yake cewa wa fi sunan Abi Dawud an Abi Umama radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: من أحب لله وأبغض لله وأعطى لله ومنع لله فقد استكمل الإيمان. Ya zo cikin littafin Sunan Abi Dawud daga Abu Umama Al-Bahili radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ahabba lillahi, wanda ya so dan Allah, wa abghada lillahi, ya kuma kidan Allah, wa a'ta lillahi, kuma ya bayar dan Allah, wa mana'a lillahi, ya kuma hana dan Allah, faqad istakmala al-iman, to haƙiƙa ya cika imani. Wani hadisi ne tabbatacce wanda Abu Dawud da Imam Ahmad da waninsa suka rawaito shi. Malam ya ce fal hubbu wal bughdu fil qalbi wal batin, da soyayya da ƙiyayya abubuwa ne a cikin zuciya kuma a ɓoye suke. Wal ata'u wal man'u fi zahiri, bayarwa da hanawa kuma a sarari suke. Washturita fiha kulliha al ikhlasu alladhi huwa ruhul imani wa lubbuhu wa sirruhu. Sannan kuma aka sharɗanta a cikinsu duka a samu ikhlasi, wanda shine ruhin imani, shine zuciyar imani, shine sirrin imani. Falhubbu fillahi, soyayya dan Allah, an yuhibba Allah, mutum ya so Allah, wa yuhibba ma yuhibbuhu, ya so abin da Allah yake so, min al'amali, na daga ayyuka, wal auqati, da lokuta, wal azmani, da zamaninnuka, wal ahwali, da yanayi yanayi, wa yuhibba man yuhibbuhu min anbiya'ihi, yaso wanda Allah yake so na daga annabawansa, wa atba'ihim, da mabiyansu. Wal bughdu fillahi, qiyayya kuma dan Allah, an yubghida kullama abghadahu, ya ƙi abin da Allah yake ƙi, min kufrin, na daga kafirci, wa fusuqin, da fasikanci, wa isyanin, da kangarewa. Wa yubghida man yattasifu bihi, kuma wanda yake sifanta da waɗannan sifofi, aw yad'u ilaiha, ko yake kira zuwa ga waɗannan sifofi. Wal ata'u, bayarwa kuwa, yashmalu ata al-'abd min nafsihi kullama ma umira bihi, ya ƙunshi abin da bawa zai bayar da karan kansa na daga duk abin da Allah ya umarni da shi. Mithlu qawlihi ta'ala, kamar faɗar Allah, fa amma man a'ta wattaqa, to amma wanda ya bayar kuma yayi taqwa, wa saddaqa bil husna, ya gaskata kalma mafi kyau, fasanu yassiruhu lil yusra, to da sannu za mu sauƙaƙe masa har ya kai ga sauƙi.
Wa hadha yashmalu jami'a ma umira bihi al-'abdu, wannan ya ƙunshi duk abin da aka umarci bawa da shi. La yahtassu bil ata'il mali, bai taƙaita akan bayar da dukiya ba, bal huwa juz'un min al-ata, bayar da dukiya wani ɓangare ne na bayarwa. Wa kadhalika muqabiluhu, haka nan abin da yake kishiyantar bayarwa, wanda shine almanu, hanawa. To malam yana bayanin wannan hadisi na Abu Umama al-Bahili, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa waɗannan abubuwa guda huɗu. Yace duk wanda ya cika waɗannan abubuwa guda huɗu ya cika imani. Man ahabba lillah, wanda ya bayar dan Allah, wa abghada lillah, ya ƙi dan Allah, wa a'ta lillah, ya hana dan Allah, ya bayar dan Allah, wa mana'a lillah, ya hana dan Allah, faqad istakmala al-iman, to haƙiƙa ya cika imani. Annabi ya faɗi waɗannan abubuwa guda huɗu domin sun ƙunshi duka wasu abubuwan da ma ba a faɗa ba. An faɗi waɗannan abubuwa huɗu ne, ba wai ana nufin kawai iya huɗu ba. Duk wani abin ma da ba a faɗa ba, in ka tuno shi zaka ga yana shiga ƙarƙashin waɗannan huɗun ne. Ya bayar, ya so dan Allah, ya ƙi dan Allah, ya bayar dan Allah, ya hana dan Allah. Ya yi shiru dan Allah, ya yi magana dan Allah, ya ci dan Allah, ya sha dan Allah, ya tafi dan Allah, ya tsaya dan Allah, ya tashi dan Allah, ya zauna dan Allah. Duk wani abu da zaka kawo na daga ayyukan bawa, to ya kasance ya yi su akan wannan ma'auni, wato ya yi su dan Allah. Yin waɗannan abubuwa duka dan Allah alama ce da take nuna cewa wato imanin bawa ya cika. Imanin bawa idan ya cika, to zai yi waɗannan abubuwa. Ko kuma ana nufin idan mutum ya yi waɗannan abubuwa imaninsa ya cika. Wani ake nufi daga cikin biyun? Ana nufin in ka yi waɗannan abubuwa ka zama cikakken mumini, ko a'a ana nufin duk cikakken mumini wanda imaninsa ya cika to zai yi waɗannan abubuwa. Kalmar shahada, kamar yadda muka sani, wato mutum ya yi kalmar shahada ya ce ya yarda da Allah subhanahu wataala shi kaɗai ne abun bauta, sannan ya yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Wannan sharaɗi ne daga cikin sharuɗan imani. In mutum babu wannan tare da shi, baya da imani. To kaga ko da mutum zai a ce ya yi don Allah, amma kuma misali ya ƙaryata wani abu daga cikin rukunan imani, wanda ba zai zama ya cika imani ba. Amma duk wanda yake mumini ne, ya shaida abin bauta da gaskiya sai Allah, ya shaida Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, ya yarda da rukunan imani, ya yarda da rukunan musulunci, to zaka same shi kuma yana yin waɗannan abubuwa. In yayi waɗannan abubuwa, to imaninsa ya cika. In yayi waɗannan abubuwa da aka ambata, ya zama na komai da komai da zai yi a rayuwarsa yana ɗora shi akan wannan ma'auni, to alama ce ta cewa imaninsa ya kai ga cika, ya kai ga cika. Wannan abin da malam yake so ya tabbatar shine abin da tun da muka fara karatun yake ta kawo dalilai a kansu. Shine imani bai taƙaita akan lafazin ni mumini ba ne, wato abin da mutum zai furta da baki ko ya ƙudurce a zuci kaɗai ba tare da a nuna su a aikace ba. Imani ya ƙunshi abin da mutum yake ƙudurcewa a zuciya, da abin da zai furta da bakinsa, da kuma abin da zai aikata da gaɓoɓinsa. Waɗannan su suke haɗuwa su zama imani, ba kawai furtawa da fatar baki ba, ko ya ce imaninsa ai a zuci yake, saboda haka da gaɓoɓinsa kuma ya ta yin abin da ya ga dama. Wannan ba cikakken mumini ba ne. Mumini in ya furta ya ƙudurce, to kuma za ka gani a aikace, za ka gani a aikace. Saboda haka ayyukan da muke yi na zuciya da ayyukan da muke yi na gaɓoɓi, dukansu wani ɓangare ne na imani.
Su suke haɗuwa su ba da imani a dunkule. Saboda haka imani ba faɗa ba ce kawai da fatar baki kamar yadda wasu suke faɗa, ba kuma ƙuduri ne na zuci kaɗai ba kamar yadda wasu suke faɗa. Wannan aƙida ba mai kyau ba ce, cewa imani kawai a zuci yake shikenan, mutum ya yi abin da ya ga dama, in an taɓa shi ce imani a zuci yake. Saboda haka kada ka hukunta shi da abin da yake a zahiri. To wannan bai fahimci menene imani ba, bai fahimci waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai da shi malam yake ta kawo mana ba. To shi ne ya ci gaba da sharhin wannan hadisi. Akwai a cikin Musnad Imam Ahmad ya zo da wata ruwaya ta zo da ƙarin wa an kaha lillah, wa an kaha lillah, ya ba da aure dan Allah, wato ya aurar dan Allah, ya aurar da yarsa ko abar waliccinsa dan Allah. Wannan ta fuskar riwaya bai inganta ba kalmar wa an kaha lillah, amma ta fuskar ma'ana duk ta shiga cikin abubuwan da aka ambata ɗin nan guda huɗu. Domin ba zai ba wa mutum auren na ‘yarsa ba ko ‘yar uwarsa ko wanda take ƙarƙashinsa yake waliccinta, ba zai ba da ita ga wani ba a ƙa'ida ta imani sai ga wanda yake ganin ya cancanta, cancanta ta addini. Kaga wannan bayarwa ne don Allah, ya ba da ta ga wanda yake ganin ya cancanta, cancanta ta fuskar addini, cewa a zahirinsa mutum ne mai addini, mai riƙo da addini, mai son addini, za ka yi ba shi abin aurensa. Ga wannan daidai yake da wa ankaha lillah wa ahabba lillah. Haka nan in ya hana shi, shi ma ya zanto ya hana shi bisa wannan sharaɗi, bisa sharaɗin wato ya ga alamar rashin riƙon addini tare da shi ko sakaci akan wasu ayyuka na wajibi da suke tsakaninsa da Allah ko ayyuka na wajibi da suke tsakaninsa da sauran ‘yan uwansa mutane. To kaga duk wannan ya shiga cikin ahabba lillah wa abghada lillah. Saboda haka ko da lafazin bai inganta ba ta fuskar riwaya, wanda haka ne kuma, to amma ta fuskar ma'ana zai shiga ƙarƙashin waɗannan abubuwa da muka ambata. Malam ya ce fal hubbu wal bughdu fil qalbi wal batin. Wato da so da ƙi wani abu ne a zuciya kuma a ɓoye. Ba za ka ga mutum ka san me yake so ba ko me yake ƙi kawai, sai in shi ya furta ko ya aikata wani aiki da zai nuna maka wannan soyayyar ko ƙiyayyar. Amma ba ganin ta ake yi ba a sarari. Saboda haka aiki ne da ya shafi zuciya. Aiki ne da ya shafi zuciya. Ba za ka gane wane yana son ka ba ko yana ƙin ka kawai da ka kalle shi, sai idan ya bayyana wata alama da take nuna soyayyar ko take nuna ƙiyayyar. Saboda haka kaga ashe aiki ne da yake cikin zuciya sannan kuma a ɓoye. Amma bayarwa ko hanawa wannan aiki ne na zahiri. Idan ya bayar za a gani, in ya hana za a gani. Saboda haka kaga a cikin hadisin an ya ƙunshi ayyuka na ɓoye da ayyuka na sarari. Ayyukan ɓoye su ne so da ƙi, a ɓoye suke, a zuciya suke. Bayarwa da hanawa kuma ayyuka ne na sarari, a zahiri suke. To duka waɗannan ayyukan sai hadisin ya nuna cewa sharaɗin wato karɓarsu a yi su don Allah. Sharaɗi na su zanto wani ɓangare na imani ka yi su don Allah. Shi ne wa shurita fiha kulluha al-ikhlas. Kaga aka ce yaso dan Allah, lillah, wa abghada lillah, wa a'ta lillah, wa mana'a lillah. Saboda haka duka ayyuka ba za su karɓu ba sai da ikhlasi. Ikhlasi sharaɗi ne na karɓar kowane aiki da mutum zai yi. Komin kyansa a zahiri, idan ya zanto babu ikhlasi a ciki, ba a yi shi don Allah ba, to Allah ba zai karɓi wannan aikin ba. Saboda haka duk aikin da mumini zai yi, to ana son ya kyautata niyyarsa, ya yi shi tsakaninsa da Allah. Shi ne ma'anar innamal a'malu binniyat. Yasa kyakkyawar niyya tana shiga cikin kowane aiki na bawa. Wato niyya tana shiga kowane aiki na bawa, ko ta zama kyakkyawa ko ta zama ba mai kyau ba. Idan kyakkyawa ce a karɓi aikinsa, idan ba ta da kyau a mayar masa da aikinsa, zanto aikinsa bai amfane shi ba.
Allazi huwa ruhul iman, shi ikhlasi shine ruhin imani. Babu imani sai da ikhlasi. Duk abin da mutum ya yi bisa tilastawa ko tsoratarwa ko wani kwaɗayi na duniya, wani kwaɗayin abin duniya ya sa ya yi, to wani abin ba zai zama karɓaɓɓe wurin Allah ba. Ya sa imanin munafukai ya zanto ba imani ne nagartacce da Allah ya karɓa ba. Minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Me yasa imanin su ya zamo ba karɓaɓɓe ba? Saboda ba sa yi dan Allah. Ba sun yi imani ba ne dan Allah, sun yi imani ne kawai saboda suna jin tsoro. Sun ga musulmi sun yi ƙarfi, sun yi yawa, ana fita yaƙi, ana waye, ana waye, saboda haka suka ga idan ba su yi imani ba to abin su ma zai haɗa da su. Saboda haka sai suka ce sun yi imani, amma ba imani ba muminai ba ne. Duk da sun ce sun yi imani, ana ganin su suna zuwa masallaci, ana sallah da su, suna bayyana wasu ayyuka na musulunci na zahiri, amma a gurin Allah ba muminai ba ne, saboda babu ikhlasi a cikin imaninsu. Ba su yi don Allah ba, suna tsammanin yaudarar Allah suke da muminai da cewa sun yi imani. Saboda haka shi imani wani abu ne wanda shi ikhlasi wani abu ne da dole a same shi a komai. Da zarar aka rasa ikhlasi a cikin aiki, to aiki ya zama ba karɓaɓɓe ba. Wannan shine abin da a yau muke fama da shi, wato tabbatar da ikhlasi a cikin aiki. Mutum ya yi don Allah, mutum ya yi don Allah a cikin aikin da ya yi na zahiri. Wato za ka samu ma saboda tsananin nisantar mu da koyarwar musulunci ingantacciya, sai ka ga mutum ba wai a aikin da ya yi ba ma zai rasa ikhlasi kaɗai, hatta a aikin da bai yi ba ma zai shigar masa da rashin ikhlasi. Aikin da bai yi ba, ya zo yana faɗar ya yi abu kaza alhalin bai yi ba, kuma yana yin haka ne don mutane su ji ya birge su ko su yaba masa. Kaga bai ma yi aikin ba, amma kuma a cikin rashin yin aikin ma yana so ya samu, wato ya samu yabo ne na mutane. To kaga a nan taɓarɓarewa ta kai taɓarɓarewa. Mutum ya yi, ya kasa haƙuri, Allah ya bayyana aikinsa, Allah ya yaba aikinsa, ya kasa haƙuri da wannan, sai ya fito shi da kansa yana ƙoƙarin tallata abin da yake yi, ko yana biya ana tallata masa, ko yana sawa ana bayyana abin da yake yi. Wani zai biya ma kuɗi don a bayyana hakan. In kuma bai samu haka ba kuma ba zai ji daɗi ba, ko ma ya daina yi. Saboda kaga abin da ake cewa ikhlasi a nan babu shi ko kaɗan. Babu laifi don ka yi aiki, wasu bayan Allah sun ga aikin da kai sun yaba kuma ka ji daɗi, wannan babu laifi. Ka yi abu don Allah, mutane su gani su yaba aikin da kai don Allah, yaban nasu ya sa ka ji daɗi, wannan baya kore ikhlasi. Ba za a ce ba kai ikhlasi ba. Ɗabi'ar ɗan adam yakan so a yaba masa. Babu ɗan adam da zai ce baya son a yaba masa. Kuma a zuciyarsa zai ji daɗi, kamar yadda idan an kushe masa ma ba zai ji daɗi ba. To wannan jin daɗin da zai yi yayin da aka yaba masa ba zai cutar da ikhlasinsa ba. Ba zai cutar da ikhlasinsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yaba wa sahabbansa idan sun yi abu mai kyau. Yakan yaba musu, ya gode musu akan abin da suka yi mai kyau. Kuma yakan yi haka ne don su ji daɗi, ya ƙara musu kuma ƙarfin gwiwa su gane cewa abin da suka yi kyakkyawa ne kuma muminai sun ji daɗinsa. Wannan babu laifi. Amma mutum tun karan farko ya riƙa yi don a yaba ɗin, da ya tashi bai yi ba sai don a yabe shi. Saboda haka ba zai yi inda ya san ma ba za a yaba masa ɗin ba, ko kuma in yayi ba a yaba ba ya daina yi.
Wannan kaga shi yake cutar da ikhlasi. Malam ya ce fal hubbu fillahi an yuhibba Allah wa yuhibba ma yuhibbuhu min al-a'mali wal awqati wal azmani wal ahwal. Soyayya dan Allah, anan malam yana bayanin abinda kalmar, wato gabar man ahabba lillahi ta kunsa, wanda ya so dan Allah. Me ake nufi da wanda ya so dan Allah? Yace soyayya dan Allah an yuhibba Allah, mutum ya so Allah. Idan ya so Allah, san Allah shine tushe, shine ginshiki, shine harsashi, a kansa ake gina duka wata soyayya. Kuma farkon soyayya, tushen soyayya shine san Allah. Daga kan wannan tushe ne na san Allah kuma ake gina sauran duka wata soyayya da za ta biyo baya. Mutum ya so Allah, wa yuhibba ma yuhibbuhu, ya so duk abin da Allah yake so. Sakamakon yana son Allah, su kuma zai so duka wani abu da Allah yake so. Min al'amali, na daga ayyuka. Allah yana son duka ayyuka masu kyau. Yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allahu yuhibbu al-muhsinin. Duk wani abu da Allah yake so, to shi ma yaje yana son sa. Allah kuma yana son duka ayyuka masu kyau. Yana son tuba, yana son taƙawa, yana son tsarkaka, yana son komawa ga Allah, yana son kyautatawa. Duk wani abu da ka sani mai kyau ne Allah ya umarni da shi, to yana son sa. To a ƙa'idar soyayyar ka da Allah, ka so abin da kuma Allah yake so. Za ka ce kana son Allah ba, amma ba ka son kyawawan ayyuka kuma. Idan ka ga mutumin da ya yi laifi ya tuba, ka riƙa jin haushinsa, don me zai tuba? Ko mutumin da yake biyayya ga Allah, yake halartar sallah a lokacinta, ka riƙa jin haushinsa, me yasa ya damu da sallah? Ko ya damu da aikata sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka riƙa jin haushinsa, me yasa yake bin sunnar Annabi sau da ƙafa? Ya fiye zaƙewa, daga ya ji wani abu an ce Annabi yana yi, sai ka gan shi yana ƙoƙarin ya yi, kana jin haushin wannan. Wani alama ce da take nuna soyayyarka akwai tasgaro, soyayyarka ga Allah akwai tasgaro. Haka duk mutumin da yake son Allah zai so abin da Allah yake so. Ya ce yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai kuma so abin da manzon Allah yake so. Ba zai ƙi abin da manzon Allah yake so ba, ko yana yi ko baya yi. Ba sharaɗi ba ne sai ka yi sannan ka so. Tana yi wa kai ba ka da ƙarfin halin da za ka yi, ko kana jin tsoro, ko wani abu na shaiɗan yana ruɗar ka, amma kuma in ka ga masu yi kana sha'awar su. Wannan haka ya kamata. Ko da kai ba ka yi, to ka yi sha'awar masu yi. Ka so masu yi, kada ya zanto kana kushe su, kana zanɗan su, kana musu ba'a. Wani alama ce ta cewa soyayyar da kake cewa kana yi wa Allah da manzansa ba ta gaskiya ba ce, tunda ka ƙi abin da suke so. To shi ne ya ce ka so ayyukan da suke so, ka so ayyukan da Allah yake so. Ayyukan da Allah yake so su ne ayyuka masu kyau. Wal awqat, aka ce ga wasu lokuta da Allah yake so saboda haka ya darajta su, to kai ma ka so waɗannan lokuta. Misali irin lokutan wasu ibadu, kamar lokutan sallah, lokacin azumi, watan azumi, lokutan hajji, wasu lokuta da Allah subhanahu wata'ala yake karɓar addu'a a cikinsu, kamar ranar Juma'a bayan la'asar, lokacin da Allah subhanahu wata'ala yake karɓar addu'a a daidai lokacin, ko bainal azanai, bayan kiran sallah, tsakanin kiran sallah da kiran da iqama. Duk waɗannan lokuta da aka ce lokuta ne masu falala, to ka ji kana son su. Saboda me? Saboda Allah ya fifita su, saboda yana son su. Wal azman, da zamaninnika da aka ce suna da falala, ka ji kana son waɗannan zamaninnikan. Wato kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul qurun khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin alƙarni shine nawa, wato zamanin Annabi da sahabbansa. Wannan shine mafi Mafi alkhairin lokaci zamani, zamanin annabi da sahabbansa. Yace summa alladhina yalunahum, sannan waɗanda suka biyo bayan su suwaye? Su ne sahabban da tabi'ai, zamanin tabi'ai, wato almajiran sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Thumma alladhina yalunahum, sai kuma waɗanda suka biyo bayan su, su ne zamanin atba'ut tabi'ina, almajiran almajiran sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne alqurunul mufaddala. Ka ji cewa kana son waɗannan lokuta saboda lokuta ne da annabi sallallahu zamanin duka ne da annabi sallallahu alaihi wasallam ya fifita su, ya faɗi darajarsu. Wal ahwal, da wasu hal, wato wasu wani yanayi bayan yanayi, wato akwai wani yanayi da zaka ga Allah yana son, misali yanayin da bawa yake cikin bautar Allah, misali yanayin bautar Allah, wani lokacin da bawa yake cikin sujjada, yanayi ne da Allah subhanahu wataala yake son wannan halin da bawa yake ciki, ko halin da bawa yake cikin komawa ga Allah, ko halin da bawa yake ciki na tuba, ko halin da bawa yake ciki na da'a ga Allah subhanahu wataala. Wannan halin da bawa yake ciki da Allah yake so ya ga bawansa a cikin wannan halin, kai ma ka so wannan. To duk wani alama ce da take nuna cewa eh lalle kana so dan Allah. Alama ce da take nuna kana so dan Allah, domin ka gina soyayyar waɗannan abubuwa ne akan soyayyar da Allah yake musu. Wa yuhibbu man yuhibbuhu min anbiya'ihi wa atba'ihi. Alama ta soyayya dan Allah, tun ya so abin da Allah yake so na annabawansa da kuma mabiyansu muminai. Ka so annabawan Allah saboda Allah ya zaɓe su, ya fifita su, ya aiko su da saƙonsa. Saboda haka ka ji kana son su saboda wannan. Haka nan ka so mabiyansu waɗanda suka bi su, suka yi imani da su, suke son su, suke yaɗa karantarwarsu. Ba za ka so annabawa ba ka ƙi kuma mabiyansu, ka ji ba ka san su. Ka so annabi sallallahu alaihi wasallam ka ƙi sahabbansa, ka ƙi abokansa, ka ƙi aminansa, ka ƙi waziransa, kuma ya zanto kana son annabi da gaske. Wannan soyayyar ba soyayya ce ta gaskiya ba. Kana son annabi, dole ka so Abubakar, ka so Umar, ka so Usman, ka so Ali, ka so sauran al'asharatul mubashirin bil janna, sahabbai 10 da aka yi wa albishir da aljanna. Ka so matan annabi sallallahu alaihi wa sallama da sauran sahabbai duka. Ka so ahlul badri, sahabban da suka fita yaƙin Badar tare da annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ce ya gafarta musu. Ka so waɗanda suka halarci yaƙin abin sulhul Hudaybiyya suka yi tare da annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka so wanda suka je a fathu Makka. Duk ka so waɗannan sahabbai, ka so duk wani sahabi da ya zauna tare da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi karatu a makarantarsa. Wani alama ce da take nuna cewa soyayyarka da Allah da soyayyarka da Allah da manzansa ta gaskiya ce, kuma soyayya ce irin wadda Allah yake so. Amma ka ji kana son annabi ba ka son sahabbansa, ba ka son Abubakar, ba ka son Umar da Umar, abin nan Umar da Uthman, wannan ba soyayya ce ta gaskiya ba, ba soyayya ce da za ta amfani mutum ba. Annabi ya so waɗannan mutane, ya zauna da su, to kuma kai ma ka ji kana son su. In ya so su kai ka ƙi su, to kalamar soyayyar da suke masa ba ta gaskiya ba ce. Ya za ka so, ya za ka ƙi abin da masoyinka kuma shi yana ya nuna soyayyarsa ga abin? Saboda haka a cikin soyayya da za ka yi lillahi shine ka so waɗannan mutane. Saboda haka soyayyar salihai duka ta shiga cikin nan, ka so duka salihai, wanda zai sa Allah subhanahu wata'ala ya tashe ka a cikin su ranar gobe kiyama. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. To wanda ya bi Allah da manzo, to waɗannan Allah subhanahu wata'ala ya ce suna tare da annabawa da siddiƙai da shuhada'u da salihai. Allah ya ce to wannan tawaga madalla da ita. Saboda ka koda baka yi rayuwa tare da su ba a nan duniya, Allah zai tashi ku a tawaga ɗaya ranar gobe kiyama a sabili da soyayyar da kake nuna musu. Amma in ka so wasu ba su ba, to kana tare da waɗancan da kake so. Annabi yana cewa almar'u ma'a man ahabba. Mutum yana tare da waɗanda yake so. Daga mutum yana nuna ƙiyayyarsa ga ‘yan uwansa musulmi, amma kuma zuciyarsa ta karkata zuwa ga kafirai. So yake girmamawa, so yake gani mutane, so yake ganin kansu da gashi, so yake mutuntawa. In ya gansu ya nutsu, ya ba da hankalinsa duka, ya tattara hankalinsa a kansu gaba ɗaya, ya yi ƙoƙarin ya zai taimaka musu. Amma ‘yan uwansa musulmi kuma ya dinga tsanarsu, ya dinga jin haushinsu, ya dinga taɗiye su. Wannan ya nuna a ranar gobe ƙiyama zai tsinci kansa cikin waccan tawaga, tawagar waɗannan mutane da Allah ya tir da su, Allah ya fushi da su, waɗanda suke ɓatattu. Sannan ya ce wal bughdu fillahi, ƙi dan Allah, an yubghida kulla ma abghadahu, ya ƙi dukkan abin da Allah yake ƙi. Allah baya son duk wani abu da ya hana, duk abin da Allah ya hana to baya son shi. Allah ya hana kafirci, ya hana fasikanci, ya hana kangarewa umarnin Allah da manzansa, wato taurin kai game da umarnin Allah da manzansa. Allah baya son ayyukan saɓo, ayyukan saɓawa Allah. Allah baya son zalunci. Allah baya son zalunci, baya son ƙeta, baya son hassada, baya son ƙullata, baya son mugunta. Duk wani abin da Allah baya so to kai ma ka ji baka son shi, kai ma ka ƙi wannan abun. Shi ne ya ce min kufrin wa fusuqin wa isyan. Ka ƙi kafirci da fasikanci da kangara, wato kangarewa umarnin Allah da manzansa, ko fita daga ɗa'ar Allah. Ka ji kai ma ba ka son waɗannan abubuwa. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Ulaika humur rashidun. Allah subhanahu wata'ala ya ce Allah sai dai Allah ya sanya muku san, wato Allah yana yaban sahabban annabi ne sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan aya. Ce Allah ya sa muku san imani, habbaba ilaykumul iman, ya sa muku san imani, wa zayyanahu fi qulubikum, ya kuma ƙawata muku su a zukatanku. Ya zanto shine adan zukatanku, imani da Allah, imani da manzon Allah, imani da abin da Allah ya saukar. Wa karraha ilaykumul kufra, Allah ya sa muku kin kafirci, wal fusuq, da fita daga biyar Allah, fasikanci, wal isyan, da kuma kangarewa, wato taurin kai game da umarnin Allah ko umarnin manzansa. Allah ya yi ba wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya sa musu san imani a zuciyarsu. Kuma kaga wani ya zo kuma yana ɓata su, yana zagin su bayan ga abin da Allah ya yi musu shaida da shi. Shi ya sa musu san imani kuma ya ƙawata musu imani a zukatansu. Ya sa musu ƙin kafirci da fasikanci da kangara. Allah duk ya sa musu ƙin wannan a cikin zukatansu. Allah ce kuma waɗannan su ne shiryayyu, su ne ar-rashidun, su ne shiryayyu waɗanda Allah ya ba su ilimi kuma suke aiki da iliminsu. Ba su sani sun take ba, sun zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun fahimci addini ta hannunsa kuma suna aiki da abin da suka sani. Shine ma'ana ar-rashidun. Wanda ya yi ilimi ya aiki da iliminsa shine rashid, shine ar-rushd. Ar-rushd shine kai aiki da iliminka. Kishiyarsa shine al-ghiwaya, mutum ya sani ya take saninsa. Waɗannan sahabbai Allah ya musu shaida da wannan. Ashe kaga yana daga cikin ƙi dan Allah ka ƙi abin da Allah yake ƙi. Kada ya zanto kana son abin da Allah yake ƙi. Mumini zai iya saɓa wa Allah, zai iya aikata abin da Allah baya so, amma wannan ba shi zai sa ya riƙa son abin ba a zuciyarsa. Shi yasa wani lokaci mumini idan yayi laifi kuma daga baya zai zo ya ta nadama, ya ta nadama akan abin da yayi. Kaga wanda yake nuna cewa abin ba wai ya riƙe shi da soyayya ba ne, illa iyaka yaudara ce ta shaiɗan, amma ya san abu ne mara kyau. To babu illa ta ka riƙa yaba abin da yake mara kyau, ka riƙa wato nuna cewa abu ne mai kyau, ko ma kana nuna mutane Su zo su ma su riƙa yin wannan abu. To wannan shine babbar illa. Shine malam ya ce wa yubghidu man yattasifu biha, yaji yana ƙin wanda ya sifantu da irin waɗannan ayyuka. Yana ƙin kafiri saboda kafircinsa, ba wai dan saboda ba ɗan uwansa ba ne ko ba ɗan ƙabilarsa ba ne ko ba ɗan yankinsa ba ne, a'a, saboda kawai kafiri ne. In yau ya musulunta to shi da shi da na kusa da shi a jini duk ɗaya suke a zuciyarsa, ba zai ƙyamace shi ba. Saboda haka abin da ya sa ya ƙyamace shi saboda kafircinsa, ko da na kusa da shi ne shi ma zai kafirta, to shi ma haka zai ji baya san shi. Shine al-bughdu fillah, ka ƙi abu dan Allah. Saboda haka kafiri ba ana kinsa ba ne saboda ba a tare da shi, ko shi yana wata ƙabila ko yana wani yanki ko yana wani yare, ba wannan zai sa a ƙi shi ba. Kafircin nan shi ake ƙi tare da shi. Saboda haka yau ya bar kafirci ya yarda da Allah ɗaya ne, ya bauta wa Allah shi kaɗai, ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da saƙon da ya zo da shi, shikenan ya zama ɗan uwa. Innamal mu'minuna ikhwa, ya zama ɗan uwa. Haka nan wanda yake kusa da kai na jikinka, ba wai kawai kana son shi ba ne saboda kusancin wannan. Wannan ba shine so na addini ba. Akwai so na ɗabi'a, akwai so na al'ada, na ɗabi'a da Allah ya halicci kowane ɗan adam da wannan ɗabi'ar. Yana son na kusa da shi, yana son babansa, yana son babarsa, yana son ƙannensa, yana son yayyensa, yana son matarsa. Wannan so ne na ɗabi'a. So ne na ɗabi'a, ba wai laifi ba ne ka so wanda yake kusa da kai, so amma na ɗabi'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da Abu Talib a yadda Abu Talib bai imani ba, na bai nuna masa ƙiyayya ba, har ma ya yi baƙin ciki da rasuwarsa, musamman ma da ya rasu ba akan kalmar shahada ba, ya rasu akan addinin mahaifinsa Abdul Muttalib. To kaga wannan soyayya ce ta ɗabi'a. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, innaka la tahdi man ahbabta. Kai ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba. Yana son Abu Talib, so irin na al'ada na ɗabi'a da Allah ya halicci mutum da shi, ka so wanda ya kyautata maka. Abu Talib ya kyautata masa, ya ba shi kariya a yayin da Qurayshawa suke ƙoƙarin su far masa su cutar da shi, ya tsaya ya ba shi kariya. To shi yasa Allah ya ce kana ya tabbatar da cewa Annabi yana son sa, duk da ba musulmi ba ne, amma ya ba Annabi abin. To wannan so ne na al'ada, wannan ba shi ake magana ba. Ana magana so na irin na addini. So na addini bautar Allah ce, bautar Allah ce. Shi yasa ba za ka fifita wani a soyayya ta addini ba, ba tare da Allah ne ya ce ka fifita shi ba. Ba za ka fifita soyayyar wani soyayya ta addini ba tare da Allah ne ya ce ka fifita soyayyarsa a addinance ba. Shi yasa muke fifita soyayyar sahabbai akan waɗanda ba sahabbai ba. Saboda me? Saboda soyayyar su ta samo asali ne daga addini. Da zarar aka ce wani sahaban Annabi ne, kawai sai ka ji kana son shi. Baka san shi ba, ƙila baka ma taɓa jin labarinsa ba. Sunansa kawai ka ji, sai laƙabin da aka bashi na cewa sahabin manzon Allah ne. Wannan kiransa da sahabin manzon Allah kawai shi ya sa maka son sa. Amma in an ce da kai wane ne shi, ɗan gidan wane ne, kuma menene ya yi a tarihinsa, baka sani ba. To kaga wannan soyayya ce ta addini. To duk sahabban Annabi muna musu soyayyar addini ne. Muna musu soyayya ce ta addini. Annabi ya fifita san Abubakar akan sauran sahabbai, sannan Umar. To ba saboda haka sai muke fifita sun Abubakar akan sauran sahabbai. Soyayya shi tafi abin da an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama wa ka fi so? Ya ce Aisha, aka ce a'a, daga cikin maza, ya ce babanta. Kaga wannan mu ma sai mu ji cewa mun fi son shi. Me ya dalilin mu na fi son Abubakar? Saboda Annabi ya fi son shi.
Sannan aka ce sai wa? Sai ce sannan Umar. Sai mu ba mu ji cewa daga Abubakar a wajenmu sai Umar. Menene hujjar mu ta san Umar fiye da sauran? Kafin mu faɗi wani abu sai mu ce saboda Annabi ya fi son shi bayan Abubakar. A mata mu ce Aisha, saboda mai Annabi ya fi son ta cikin sauran matansa. Shi yasa Sayyidina Umar lokacin da yake wa ‘yarsa Hafsa, Hafsa tana cikin ummahatil mu'minin, tana cikin iyaye mata na mu'minai, ‘yar gidan Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anha wa an abiha. Lokacin da Sayyidina Umar yake mata faɗa akan wasu abubuwa da ya ji suna haɗa kai, suna haɗa baki su yi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na matansa. Wannan an sani daman miji da mata, yadda miji ya kai da shan kunu da tsare gida da barazana a gidansa ba haka yake ba. Ba haka yake ba. Mata mu'amalarsu da mazajensu daban take da mu'amalarsu. Ƙila a waje za ka ga cewa suna karrama suna ba shi duka martabarsa. Haka nan a gida ma za su ba shi, amma kuma suna jin su matansa ne. Saboda haka wasu abubuwa za su riƙa yi na kishi kuma a tsakaninsu. Saboda haka sai da Aisha da Hafsa kansu a haɗe yake, sun haɗa kai akan sauran matan da ba sa cikin layinsu. To har Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci ya fushi da su saboda wani dalili. To sai abin nan, sai na Umar yana yi wa ‘yarsa faɗa kamar yadda aka sani uba idan aka ce ‘yarsa ta yi laifi a gidan mijinta zai mata faɗa. Sai yake cewa la ya ghurrannaki, wato la taghurrannaki an taraina anna Aisha hiya ahab wa awda'a minki inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko wata magana irin wannan. Yake cewa kada abin da kike gani daga Aisha ya ruɗe ki, kasancewa ita ce tafi kyau kuma tafi soyewa a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato in kin ga tana abu to tana da wani matsayi a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ke ba ki da shi. To kawai wanda ya ruɗe ki ki riƙa daka tata, kina yin abin da ta saki, ko kina haɗa kai da ita kuna yin wasu abubuwa tare. Ita sai ta yi ta kwana lafiya, ni ba lalle haka ya faru da ke ba. To a shahid faɗarsa cewa wadda Annabi ya fi so, to kuma Annabi shi ya faɗi wannan, ba wai haka kawai ya kintata ya faɗa ba. An tambaye shi cewa sai a cewa ayyun nasi ahabbu ilaik, ya ce Aisha, Aisha radiyallahu ta'ala anha. Saboda haka muna gina sanmu ga bayin Allah na ƙwarai akan san da Allah yake musu ne. Waɗanda Allah ya fi so, mu ma su muka fi so. Allah ya fi son annabawa saboda su ya zaɓa a cikin mutane ya ba su annabta. Saboda haka su ne muka fi so. Sai siddiƙin, wanda suke siddiƙai ne, wanda suka kai matuƙa wajen gaskata annabawa. Sannan su za su biyo baya saboda su da Allah ya jero su, su ya faɗa a na biyu. Minan nabiyina sai ce wasu siddiqina. Sannan sai su a sai ash-shuhada, waɗanda saboda san Allah da manzansa yasa suka miƙa kansu gaba ɗaya, rayuwarsu gaba ɗaya suka miƙa ta ga Allah, suka rasa rayuwarsu don ɗaukaka kalmar Allah. Sai kuma salihina, sauran mutanen kirki, su kuma su biyo baya. To haka ita soyayya ta addini take. Amma ka zo ka fifita wani a soyayya bayan ga dalili ya nuna cewa akwai wanda yake gaba da shi a soyayya ta addini, wannan ka zo da bid'a. Mutum ya zo ya fifita san Ali akan sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar Abubakar da Umar, ko akan dukkan sahabban Annabi daga ciki har da Abubakar da Umar. Wannan ya zo da bid'a a addini. Ko da yana son Abubakar yana son Umar, ba a maganar wanda yake ƙin su, yake kafirta su, yake tuhumar su, ba wannan ake magana ba. A ƙaddara ma kai baka wancan layin, Baka bin wancan addinin. Amma kai ka ce kai a cikin sahabbai ka fi son Ali akan Abubakar da Umar da Uthman, to anan a addinance ka zo da biɗa. Inda yau kai wani ɗan uwansa ne, wanka ne, sun ce to soyayya cikar ta al'ada ce, ba matsala. Kana son wanka fiye da yadda kake son wani wanda yake nesa da shi ko nesa da kai, wannan babu matsala. Mutum ya je yana son matarsa fiye da yake son sauran mata, babu mai matsalar anan, babu wata matsala anan. Allah ne ya ƙulla soyayya tsakaninku. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sanya soyayya tsakaninku da matanku, wannan babu matsala, soyayya ce ta al'ada. Shi yasa ko da Allah ya halatta auren wadda ba musulma ba kamar ahlul kitabi, ba wanda zai auri ahlul kitabi sai dai yana son ta. Wannan soyayyar ba za ta cutar ba, soyayyar ba za ta cutar ba. To shine malam yace wa yubghidu man yattasifu biha, yaki wanda ya sifantu da waɗancan miyagun ayyuka. Saboda haka mumini wanda yake saɓan Allah, yake aikata ayyukan saɓan Allah, mutum zai so shi saboda imaninsa, zai so shi ta ɓangaren imaninsa, zai ƙi shi ta ɓangaren ayyukan da yake marasa kyau. Shi yasa mutum guda so da ƙi yana iya haɗuwa a kansa, a so shi ta wani ɓangare, a ƙi shi ta wani ɓangare. Mutum ne mai son Allah da manzansa, mutum ne mai kula abin nan, kula da ayyukan bautar Allah. Akai kiran sallah za a gan shi ana sallah da shi, za a gan shi watakila yana azumin a Litinin da Alhamis, yana ƙiyamun laili misali, amma kuma yana da wasu ‘'yan ɗabi'u marasa kyau. Ƙila ya kasa barin, wato yana shan giya, ya kasa haƙura da barin giya, ya taso cikinta, watakila haka ta zama masa jiki, ya zama addicted. To ba za ka ƙi shi gaba ɗaya ba, sai ka so shi saboda kyawawan ayyukansa, sai kuma ka ƙi wannan halin nasa na shan giya. Kaga mutum guda ne, amma ka soyayya da ƙiyayya duk ta haɗu a kansa. Ka so shi saboda kyawawan ɗabi'unsa, ka ƙi shi kuma saboda mummunar ɗabi'arsa mara kyau. Lokacin da ake kawo wani daga cikin sahabbai gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha giya, Annabi ya sa a ɗan daddake shi da takalma da hannu, da gobe sai a sake dawo da shi. Haka ya zanto abu yana ta maimaituwa. Sai wani daga cikin sahabbai sai ya ce, kai dai Allah, Allah wadaranka, kai dai Allah ya wadaranka. Ya gaya masa munar kalma. Kullum sai an kawo mana kai mun bibbige ka, ka sha giya. Sai Annabi ya ce, me yasa kake zagin sa? Me yasa kake zagin sa? Baka san yana son Allah da manzansa ba? Wato wannan giyar da yake sha bata kore masa son Allah da manzansa ba. Allah ya jarabe shi da wani abu da sai masa addu'a Allah ya raba shi da shi, amma ba ku ƙi shi gaba ɗaya ba. Saboda haka ana iya samun shi mumini waɗannan abubuwan suna iya haɗuwa a kansa. A so shi ta wani ɓangare, a ƙi shi ta wani ɓangare. Za ka samu mutum wato kamili ta wasu ɓangarorruka, amma kuma wani ɓangaren kuma za ka same shi yana da rauni. Sai ka ƙi wannan janibin, zanto mai masa nasiha, mai jan kunne, in wani abu ne da ya kama ma a masa horo, a je a rufe shi saboda ya gyaru, duk a yi. Ba za a ƙi masa ba saboda waɗancan halayen nashi masu kyau. A'a, sai a yi ƙoƙari a bi hanyoyin da ya kamata a gyara shi. To wannan aƙida ce ta sunna. Amma a ce kawai mutum dan kana tuhumarsa da wani abu mara kyau guda ɗaya, gaba ɗaya ka tattara shi duka ka zuba shi kwandon shara, wannan ba aƙida ce ta ƙwarai ba. Akwai wanda idan yana tuhumar ka ka saɓa ta wani ɓangare, to gaba ɗaya zai ce wa mutane a guje ka, ya ɓata ka, ya riƙa maka wani kallo na ‘yan wuta. Kaga wannan ai ba aƙidar musulmi ba ce. Saboda haka mutum ɗaya waɗannan abubuwa biyu sukan haɗu a kansa, alwala wal bara, alwala min jiha wal bara min jiha. Ta wani ɓangare a so shi, ta wani ɓangare kuma a nisance shi. Aw yad'u ilaiha, ko yake kira zuwa ga waɗannan ɗabi'u Ta yiwu shi ba yi yake ba, amma kuma yana promoting ɗin abin. Ba munanan ɗabi'un ne shi a tare da shi ba, amma kuma yana yin abubuwan da za su jawo mutane kan wannan abin. Samu wani ya buɗe gidan giya, shi ba sha yake ba, amma kuma yana sana'ar giyar, yana sayarwa masu sha, masu buƙata. To kaga wannan zaka ƙi shi ko da shi ba mashayin ba ne, amma ya taimaka wa mashaya zo su samu su abin nan. Ko ya buɗe wani gidan club wanda 'yan iskan gari suke taruwa a ciki, su sheƙe aya, sai abubuwa na baɗala. Shi a tarihinsa ba a tuhume shi da cewa ko yana neman mata ko yana shaye-shaye ko wasu abu ba, amma kuma gashi ya zo ya kafa gurin da ake yin wannan abun. To kaga wannan shi ma za ka ƙi shi saboda wannan, ko da ko bai sifantu da abin ba, amma kuma yana ƙarfafar abun. Yana ƙarfafar abun, saboda duk abin da Allah ya hana, to ana son ka nisanci wannan abun, kuma kada ka taimaka ma wanda zai yi wannan laifin, ko da kai ba ka yin sa. Ko da ka ba ka yin sa. Allah ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Ku taimaka wa junanku akan abin da yake albir, biyayya ne da taqwa, amma kar ku taimaka wa junanku akan abin da yake zunubi ne, saban Allah. Sannan malam ya ce wal ata'u yashmalu ata' al 'abd min nafsihi kullama umira bihi. Al ata da Allah ya ce, da annabi ya ce wa ata lillah, to wannan ya ƙunshi bawa a karan kansa ya bayar da dukkan abin da Allah ya umarni da shi. Saboda haka duka ayyukan wajibi da farilla duk sun shiga nan. Ce ya bayar dan Allah, to ya fara bayarwa, ya fara bawa Allah nashi duk ayyukan da ya dora masa. Ba shi umarni ya yi sallah, ya azumi, ya yi zakka in yana da dukiya, ya je hajji in yana da iko, ya zama mai gaskiya, ya zama mai amana, kai ya zama mayaudari, kai ya zama mai zalunci. Duk wani abin da Allah ya dora masa ya sauke wannan nauyin da yake kansa. Kamar inda Allah ya ce fa amma man a'ta wattaqa, amma wanda ya bayar, Allah bai faɗi me ya bayar ba, saboda kowane abu da aka ɗora masa ya bayar da shi ya shiga ƙarƙashin wannan ayar. Ba cewa amma man a'ta kaza ba, ba cewa amma man a'ta zakata ko man a'ta sadaqa, sai aka ce wanda ya bayar, saboda a nan ka shigo da dukkan wani abin da ya wajaba bawa ya bayar dan Allah. Sannan ya taƙawa, wato ya kiyaye dokokin Allah, wa saddaqa bil husna, ya gaskata kalma mafi kyau, wace ya gaskata kalmar shahada, ko ya gaskata alkawarin da Allah ya yi na sakamako ga wanda ya yi kyakkyawan aiki, ko ya gaskata da aljanna, duk wannan zai shiga ƙarƙashin alhusna. Allah ce to za mu sauƙaƙe mishi har ya kai ga sauƙi. Wato duk wanda ya bi Allah subhanahu wata'ala, to Allah zai sore masa hanya mai sauƙi ta bautar Allah, hanya mai sauƙi ta samun gidan aljanna. Saboda ita alhasana tad'u ila alhasana. Duk wani kyakkyawan aiki da zaka yi zai jawo maka kuma wani kyakkyawan aiki ya biyo baya. Alama ce ta karɓar aiki. Ka yi aiki mai kyau, in Allah ya karɓa sai ka ga aiki mai kyau kuma ya haifar da wani aiki mai kyau irinsa. In ka ga ka yi aiki mai kyau kuma ka daina, ka koma yin wani aiki mara kyau, to akwai alama da take nuna cewa wannan aiki na farko bai karɓu ba. Saboda ta alhasana sakamakonta shine ta haifar maka da wata hasana ɗin. Kyakkyawan aiki sakamakonsa ya haifar maka da wani na biyu, na biyu ya haifar maka da na uku, haka ayyukanka sai ta ƙaruwa. To shine malai ya ce wa hadha yashmalu jami'a ma umira bihi al-abd. Wannan ayar da Allah ce fa amma man a'ta ya ƙunshi duka abin da Allah ya umarci bawa da shi. La yahtassu bil ata'il mali, ba ya taƙaita ne akan bayar da dukiya ba. Bayar da dukiya wani ɓangare ne na bayarwa. Yace bal huwa juz'un min al ata, wannan wani ɓangare ne na bayarwar, amma duk abin da Allah ya wajabta maka ka bayar ya shiga ƙarƙashin ayar. Wa kadhalika muqabiluhu alman, haka nan hanawa, ya hana dan Allah, wato ya hana dan Allah, ya hanu daga abin da Allah ya hana shi, sannan kuma ya bayar da dukkan abubuwa, ya hanu daga dukkan abubuwan da Allah subhanahu wataala ya hana shi, Ko ya hana wa wanda ya san bai cancanta a bashi ba, saboda in an bashi zai saba wa Allah da abin da aka bashi. To wannan alamomi abubuwa guda huɗu dukkansu suna nuna imanin bawa ya cika. Shi yasa ya ce wa bi hadhihi al-umuri al-arba'ati yatimmu lil 'abdi imanuhu wa dinuhu. Waɗannan abubuwa huɗu ne imanin bawa da addininsa suke cika. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Ubangiji ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.